بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عظم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai albarka, iri na Lahadi 11 ga watan Ramadan. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Abrilu, miladiya haihuwa Annabi Isa, in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 23. Wannan shine majalisinmu na 10 a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma na babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala ya gafarta masa. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 70, wadda take muna bayani dangane da ko take muna ba mu labari kissa na wasu ainihin Yahudawa wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya jarrabe su da abin da ya shahi wato saniya. To za mu ɗan koma baya kaɗan, daga nan sai mu ainihin ɗaura daga inda muka tsaya. Wato za mu koma kan ita aya ta 40, ta 70 ɗin. Aya ta 70 za mu ƙara maimaitawa sai mu ci gaba. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا.
إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, qalu du'u lana rabbaka. Sai su Yahudawa suka ce wa Annabi Musa, ka roƙa muna Ubangijinka, ko ka tambayar muna Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya bayyana muna ita wannan saniyar, asa'imatun am amila, shin ita wannan saniyar wato saniya ce wadda take ajiyayya, wadda ake kiwo kawai, ko kuma saniya ce amila wadda take ainihin aiki? Saniya ce wadda ba ta aiki ko saniya ce wadda take aiki? Saboda innal baqara, lalle ita wannan saniya, ai jinsil man'utu bima dhukira, yanayin irin saniyar da aka ba mu labari, tashabaha alaina likathratihi, wato ta yi muna kamanceceniya saboda yawan ta ita wannan saniyar. Saniyar da take da wannan kalar da Ubangiji ya gaya muna tana da yawa, daga mu san wace ce daga ciki ba, amma a bayyana muna abin da ake nufi. In har aka bayyana muna, suka ce to insha Allahu lamuhtaduna ilaiha, mu in Allah ya yarda masu shiriwa ne zuwa gare ta mu gane. Wa fil hadith, mala ya ce ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa law lam yastathnu, ba dan su wannan Banu Isra'ila da aka yi musu magana akan yankan saniya, ba dan sun ce insha Allahu ba, shine al-istithna, wato sun yi togaciya, ba dan sun ce insha Allahu ba, to lama lahum akhirul abadi, da an dinga yi musu haka kenan, suna cewa wace iri, ana ce musu kaza har abada. To amma inda suka yi sa'a sai suka ce insha Allah in aka gaya mana kowace saniya ce za mu yanka. Sai Ubangiji ya ce,
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ƙala, Annabi Musa sai ce to ku sani Ubangiji yana cewa innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha baqaratun, lalle ita saniya ce, la zalulun ay ghairu mudhallala, ba kaskantacciyar saniya bace, bil amali, wadda take aiki, tuthiru al arda, wato wadda take ainihin naqlaha, wadda take tayar da ƙasa, lizira'a, domin ainihin shuka. Kamar ba saniya bace wadda ake ɗaura ma galma tana ja domin a tayar da ƙasa, a gane ko? Sa'an nan wala tasqil harfa, kuma ba saniya bace wadda take shayar da shuka, domin akwai mai tayarwa, akwai wadda kuma in shuka ta hito ana ba da ruwa, ake ɗaura mata abin gugan nan tana ana bai da ita, to duka ba ta wannan aikin, an gane ko? Musallamatun min al'uyubi, wadda take kubutacciya ce ga kowane irin aibu, wa atharul amal, da kuma gurabu na ayyuka. Babu wani aibi ke ga ita wannan saniya, ba ta da aibu, ba ta da wani abu na naƙasu a jikinta. Sannan kuma babu alamu a jikinta wanda ke nuna an taɓa ɗaura mata kura ko galma ko wani abu na alamun ta yi aiki, babu duka waɗannan abubuwan gare ta. La shiyata ai la launa fiha ghayr launuha, kuma ba ta da wata kular a jikinta bar da kular kin da Ubangiji ya faɗi. Safra'u faqi'un launuha, shine launinta, wato jaune ce, ko a ce balge, ko a ce hitsarin doki, ko a ce yalo, duka dai kala guda ce. To shine kawai kular kinta, ba ta da wata kular da ba ita ba, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. La shiyata fiha ai la launa fiha ghaira launuha, babu wani launi a gare ta wanda ba launin ta ba. Qalu al'ana, sai suka ce to kan yanzu ji'ta bil haqq, eh ka zo da gaskiya. Suka ce yanzu ka zo da gaskiya, yanzu ka yi bayani, yanzu mun gane. Fa talabuha, da haka sai suka shiga nema bincike na wannan saniyar. Fa wajaduha an inda alfatta, sai aka samu wannan saniyar wajen wani ɗan saurayi, albaru bi ummihi, wanda yake mai biyayya ne ga mahaifiyarsa.
Fashtaruha, yanzu da suka zo suka sami wannan yaron, suka ce mai ga abin da suke so, saniyar nan suke so. Shi kuma yaron mai biyayya ne ga ainihin mahaifiyar shi, sai ce a shi ba zai sayar da saniya ba sai ya tambayi mahaifiyar shi. Ya tambaye ta, mahaifiyar ta ce to ka saida. Ya zai ce musu to an ce ana saidawa, to nawa ne kuɗinta? Sai ce a wannan kuma bai sani ba, sai ya tambayi mahaifiyar shi. Ya koma ya tambayi mahaifiyar shi kuɗin saniyar. An gane ko? Nawa ne za a biya kuɗin saniyar? To tun da karambani ne suka yi ma Allah ko? Sai ma Allah karambani, sai ma Allah ganganci. Da haka ya kamata Allah ya dan hukunta su ko da kaka ne. To yanzu suka tambayi kuɗin saniyar, shine sai malam ya ce muna a nan abin da aka ce kuɗin saniyar, fashtaruha bi mal'i maskiha zahaban. Kuɗin saniyar shine in aka fede ta, aka hede saniyar, aka hidda nama, yanzu hata a cika ta da zinariya. A cika fatan saniya da zinariya. In an ka baka ɗan Vincent na shinkawa cike da zinariya, Malam Mustapha, ya kake gani? Ai shi kenan kawai, wala an sallame ka. Talauci da inda ba Allah ya kaddare ne kana da baka da ƙashin arziki, in ji Bahaushe ba. Inda ba Allah ya sa baka da ƙashin arziki ba, to bakin duk Nijar ba mai kuɗin ka. Eh, duk Nijar ba a samu mai kuɗin ka. Cikon Vincent da zinariya, gram nawa, kilogram nawa za ta ɗauka? Kilogram 25 na zinariya nawa ne? Wai misali, wai ai shinkafa ce ta ɗaukar 25 kilo, balle kilo na zinariya nauyin shi ai ba ɗaya ba ne da na shinkafa. Kamar nauyin kilon shinkafa da nauyin kilo na ƙasa ai ba ɗaya ba ne. Nauyin kilo na ƙasa da nauyin kilo na Afirka ba ɗaya ba ne. Eh, abin da zai baka nauyin kilo guda na Afirka, na ƙasa, in Afirka ce ai ta cika maka mai L, suna wani buhu a Najeriya, ta cika mai L yawanta. To a cika maka ɗan Vincent da zinariya, mal nawa za a yi lissafin su? Ai sai mutum ya haukace, sai shawara wadda wanga kuɗi na ne, wanga kuɗi na ne, wanga kuɗi na ne, yana ya tawaɗe ya haukace. To su kuɗin da za su ba da a cika fatar wannan saniyar da zinariya. To yanzu ku kwakwalwarku me za ta baku game da mutumin da aka kashe wanda suke so su gano wa ya kashe shi? Ba ƙaramin mutum ba ne kenan, ba ƙarami ba ne. Shi ne Allah ta'ala ya ce fadhabuhuha, suka yadda kuma suka ɗauko wannan saniyar suka yanka ta. Wa ma kadu yaf'aluna li ghila'i thamaniha, babu ba yanda za a yi, dole na sai sun aikata komi tsadar wannan saniyar, ba yanda za a yi, dole sai sun aikata abin da aka nema gare su. Wa fil hadith, mala ya ce ya zo a cikin hadisi, law dhabahu ayyu baqaratin kanat, da a ce tun farko da aka ce su yanka saniya, da a ce sun yanka kowace saniya, kowace iri ce da sun yanka ta, la ajzatuhum, la ajza'atuhum, da ta ishe su, da babu wani a ce sai sun kawai sai ya samu kowace saniya, yalla ba su bai wuce siyo ta dinari 20 ba ko dinari 30, shikenan, ko 'yan dinarori dai wanda ba su da yawa, sai su yanka. Amma tun da suka nemi shishigi wa Allah ta'ala, da haka walakin shuddidu, an tsananta musu ala anfusihim, akan kawunansu, fashaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Shaddadu ala anfusihim, sun tsananta ma kawunansu, fashaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Sai Allah ya ce:
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تعملون.
Taktumun.
والله مخرج ما كنتم تكتمون. An samu matsala.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh qataltum nafsan. Wannan shine farkon kissa. Asalin farkon kissar shine wannan ne farkon kissa yake. Wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai. Eh, wani rai? Shine mutunan da sun ka kashe, wanda ake neman shin ta wane ne ya kashe wannan mutunan. To shine Ubangiji ta'ala yake ce musu ku tuna, ku tuna id qataltum nafsan, lokacin da kuka kashe rai, fadara'atum fiha, ay fi idgamu ta'i fil asli fi dhali, ay takhasamtum wa tadafa'tum fiha, wato kuna ta hayaniya, kuna ta bincike wane ne ya kashe muku wannan ran, wa ya kashe shi, sai kuna ta bincike, shine fadara'atun fiha. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu mukhrijun, shi Allah mai bayyana muku ne, ai muzhir, zai bayyana muku ma kuntum taktumuna min amriha, abin da kasance kuna boyewa na al'amarin kashe wannan ran. Wa hadha i'tirad wa huwa awwal qissa. Malai ya ce wannan shine farkon kissa. Dama ai mun ga muku tun can farko an kashe wani mutum ne a cikin su, ba su san wane ne ya kashe shi ba. Da haka yanzu ana neman wane ne ya kashe shi. Kenan yanzu ne nan ne farkon kissar. Amma ka dibi balaga da hikima ta Alqur'ani, sai da aka fara kawo mana abin da ya faru can bayan duka farko farko ga abin da ya faru, sannan kuma farkon kissar menene asalin abin da ya kawo wannan labarin. Sai Ubangiji ya ce faqul nadribuhu.
فقلنا اضربوه ببعضها. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce faqul nadribuhu bi ba'dihha. A lokacin da suka kashe, aka kashe wa aka yanka wannan saniyar, sai Ubangiji ya ce da su to ku ɗibi wani abu, ai idribu alqatila bi juz'in minha, ku ɗibi wani abu na naman ita wannan saniyar, sai ku ainihin kashe, ku bugi wannan gawar ta wannan mataccen. Faduriba bilisaniha, sai aka bugi shi gawar wannan mutumin da halshen ita wannan saniya. Shi kenan abin da ake buƙata. Suka ɗebi halshenta sai suka bugi wannan gawar. Aw ajaba dhanbiha, ko kuma suka ɗibi wani abu na wutsiyar ta, bindi na bindi ita wannan saniya, suka bige shi. Fa huyya, sai aka tayar da shi. Wa qala, da aka tayar da shi sai suka tambaye shi wane ne ya kashe ka? Sai ya ce qatalani fulanun wa fulanun, da wane da wane su suka kashe ni. Libni ammihi, libnai ammihi, wato ɗiyan ɗan uwan babansa ne, amminsa ɗan uwan baban shi, to ɗiyan shi su ne su kashe shi. Saboda menene dalilin da yasa su kashe shi? Sun kashe shi tunda bai da mai gado, kuma gashi da dukiya, su ko suna so samu wannan dukiyar. To wannan shine dalilin da yasa su kashe shi. Wa mata muharrimal mirathi wa qutila. Wannan yanzu sai aka kashe su, aka hana musu gadon abin da suke so. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa kadhalika, kamar yadda muka bayyana muku wannan, ai al-ihya'u, na rayar da wanga mutumin da ya mutu ko mun ka tayar da shi, yuhyillahu al-mauta, Allah yake rayar da matautu, wa yurikum ayatihi, Ubangiji yana nuna muku ayoyinsa, yani dalail qudratihi, dalilai waɗanda suke nuni akan ikon Allah tabaraka wa ta'ala. La'allakum ya bani Isra'il, domin ya zamanto ya ku ɗiyan Annabi Yaqub, taqiluna, wato za ku hankalta, tatadabbaruna, ku lura, annal qadira ala ihya'i nafsin ba'da mautiha, wanda yake da iko akan ya rayar da rai bayan ta mutu, ala qadirun ala ihya'i nufusin kathira, yana da iko akan ya rayar da rayuka matattu masu yawa. Fatu'minu bi irsali rasulin min ummiyina, da haka ku yi imani da manzon da ya aiko daga cikin ummiyai, al'arab su ne Larabawa. Fatu'minu, da haka ku yi imani. Sai Ubangiji ya ce thumma qasat.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce thumma qasat qulubukum, daga nan sai zukatanku sun ka bushe. Duka da an yi muku wanga bayani, gashi wanda kuke so ku gane wane ne ya kashe shi, Ubangiji ta'ala ya raya muku shi, ya tashi, kuma ya gaya muku ga waɗanda suka kashe shi. Gaban idanku ne, ku ne kuka yanka saniya, kuka ɗebi halshenta, ko kuka ɗebi wani abu na bindinta kuka buge shi. Allah ya raya muku shi, kuma ya tashi ya gaya muku, da ya gaya muku ya koma ya mutu. Kun gani, ba labari aka baku ba. Ubangiji ya ce ku yi imani, ku sani cewa wanda ya yi wannan aikin yana da iko akan ya raya matattu masu yawa. Amma duk da haka nan Ubangiji Allah ya ce qasat qulubukum, zukatanku sun bushe. Ayyuhal yahudi, ya ku Yahudawa, ay salabat an qubuli haqqi, ta kiya, ta yi santsi akan karɓar gaskiya, ta yi tauri akan ta amshi gaskiya, ba ta amsa. Min ba'da zalika, bayan duk abin da aka bayyana muku, al-madhkur, wato abin da aka bayyana, min akhbarikum al-madiya, na labaran uwayenku wanda duk gabata, allati la yumkinu li ahadin, wanda labari ne da babu wani mutum guda da ya isa an ya arifaha, ya san shi, illa bi wahyi min Allah, face sai in Allah ya mai wahayi. Amma gashi Allah ya baku labari. Mimma yadullu ala anni rasulullahi ilaikum, wannan abu ne wanda yake nuna muku ni manzon Allah ne zuwa gare ku, wa ila jami'in nasi, da kuma dukkanin mutane. Fahiya ay qulubukum, bushe wanda zukatanku suka yau sai gashi sun kai kal hijarati fil qaswa, saboda bushewa har sun kai sun yi ƙarfi kamar dutse, sun yi tauri kamar dutse. Ai ku kasan zukatan sun bushe, bushewar har sun kai kamar dutse. Ha, au ashaddu qaswa, ko Allah ya ce sun fi dutse bushewa, sun bushe kamar dutse, ko kuma ma har sun yi dutse bushewa. Saboda me? Ubangiji ya ce wa inna minal hijarati, ai daga cikin dutse ana samu lama ya tafajjaru, akwai wanda yake tsagewa har daga cikinsa. Kana iya ganin dutse ya fashe, ga ruwa nan na bi ya yi hanyar ruwa. To ku Yahudawa zuciyarku babu wannan. Wa inna minha, Ubangiji ya ce haka nan kuma daga cikin duwatsu ana samun lama yashaqqaqu, akwai wanda yake tsatsagewa, ba tsaga guda ba. In wancan yayi fasha guda an samu hanyar ruwa, to akwai wanda shi tsatsagewa yake yi, fa yakhruju minhu alma, sai a samu ruwa suna fitowa daga cikin sa. Wa inna minha, Ubangiji ya ce kai, daga cikin duwatsun ma akwai lama yahbitu, akwai wanda yake gangarowa, yake fadowa, min uluwin, daga sama, yanzulu min uluwin, yake fadowa daga sama, ila asfalin, zuwa ƙasa, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Dutse zai fado daga sama ya gangaro saboda jin tsoron Allah. Ai kana ji ana tremblement de terre ko girgizar ƙasa, ana ambaliya ta ruwa, duk me ke kawo shi? Annoba ce wannan, jarraba ce mai. Amma su kuma ƙasar da ke yin tremblement ta girgiza mutane su fada, ita tsoron Allah ce. Ruwan da ke yin ambaliya su kubcike, tsoron Allah ne ke sa suna kubcikewa. To haka dutse ke gangarowa daga sama, yana sama zaman shi babu wanda ya taba shi, sai dutse ya gangaro saboda tsananin jin tsoron Allah. To amma ku Yahudu, Allah ya ce zukatanku sun bushe har sun fi wannan dutsen tsananin bushewa. Wa qulubukum la tata'athar, amma duk da haka zukatanku ba su samun ɗamfaruwar wani abu ya shiga cikin su domin su yi imani. Wala talin, ba ta yin tafshi. Zukatanku sun gaza yin tafshin da Imani zai shiga cikin su. Wala takhsha, sa'annan kuma zukatanku tsoro ya ƙi shiga cikin su, su ji tsoron Allah. Amma Allah ya ce ku sani, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ubangiji ta'ala bai kasance mai rafkana ba, mai mantawa game da abin da kuke aikatawa. Wa inna ma yu'akhirukum liwaqtikum, kawai dai ku sani ya bar ku ne, yana jinkira muku ne har zuwa lokacin ku idan yayi. Lalle ku sani shi Allah ta'ala yana nan madakata, kamar yadda ya ce inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan madakata, yana jiran kowa. Mai shedanci yayi shedanci shi ya ƙare, yanzu nan iske Ubangiji. Mai ibada yayi ibada ya ƙare, ya can ya iske Ubangiji. Wanda ma ya ce shi ba zai yi komi ba, shi bai da addini, bai zuwa iglis, bai zuwa masallaci, bai sallah, bai salati, bai gaida masu sallah, bai alaka da masu salati, kawai shi mai ai suna da suna ko wanda ba su da addini, eh to shi ne Allah la dina lahu, wanda bai da addini, shi kawai duwar ta yi daidai na. To da shi da wanda ya ce addinin shi musulunci, da wanda ya ce addinin shi kiristanci, da wanda ya ce addinin shi yahudanci, da wanda ya ce addinin shi addinin Hindu zai yi, da wanda ya ce Coptic zai yi, da wanda ya ce wane ne zai yi, kowa ya je ya tai, kowa sai ya kare ya zo ya tarar da Ubangiji yana nan yana jira. Ya ma'ashar aljinn wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu. Ya ku taron aljanu da mutane, duk wanda yake da ikon guduwa to ya gudu. La tanfuzuna illa bi sultan, ba mai ikon guduwa ba sai da dalili. Babu mai iya guduwa sai da dalili. To haka duk wani mai shedanci, in kaga mutum na shedanci kaga Allah ya mai talala, bar shi. Eh, bar shi. Ai an samu wani shedani cikin garin nan, nan cikin garin nan, wajen gebe zogi ya cabuta. Ana fira fa, fira ta yi mai daɗi, dan yana ɗan iska, ko idan yana direban guguwa, dan shi ya ƙarin ɗan iska, wannan direban guguwa ne. Hira ta yi mai daɗi, sai ce ka wanga su procureur da aka gare mu Nijar yanzu, ai ko manzo Allah yanzu sai sun daure shi. Ko da ya rihe baki da wani ya samu ya anta ya mai biyar, sai gigice ya rasa ina gabas take. Ta ai sai ya mai da sauƙi, inda yuka ya samu ya kafa ma dan banza ya mutu kawai, dan hukuncin shi kisa. Nan wai cikin garin nan wai ya sha wuya da kyau, Allah ya kwatai, ya ruga rugu da yayi kwamseriya. A kwamseriya suka ce wallahi ya su ba su iya ba, babu da ya ja musu annoba. Kwamseriya nan ta Tawa suka koro shi, babu tunda in kwamseriya suka riƙe shi komai na iya faruwa, komai na iya faruwa. Yayin jandarmeri, jandarmeri suka ce a wallahi ya gaba ita ya giji kai ne can. Shi ya kira ba kanshi ruwa, ai tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa za su duka, ita yi bai maganin su ya da milema ce wallahi shi da ya san magana da ya yi kuskure. Ne ce a baka sani ba, inda ka sani ai da baka yin. To duk wani mai shedanci, bar shi ya shedanci shi ya ƙare. An yi su ƙuddaru, inda bakin taurin kai ne akwai su ƙuddaru. Duk taurin kai ka ji sunan shi ƙuddaru. Eh, ji sunan fa ƙuddaru. Ha?
Ce ba kyau.
Ba kyau. Da jin sunan ka san ba na gaske ba ne. In kana ganin wani mulki ne Allah ya baka na deputation ko kuma minista ko wani wane ne, an yi su Karuna, an yi mi sunan shi Hamana, wazirin Fir'auna, directeur du cabinet. An yi su Karuna in dukiya ne, yau duk suna ina? Ka allam tagna bil ams, kamar ba su ba ne jiya aka mura. To duk wanda zai yi lalata, yayi shedanci, yayi fandarar shi, yayi duk abin da zai yi a duniya yayi, in kaga Allah ya ƙyale shi, bar shi. Allah bai manta da shi ba. Wa wallahu bi ghafilin amma ta'malu.
Allah bai zamanto mai rafkana, mai mantuwa ga abin da bayi suke yi ba. Sai ya ce:
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Wa ba'da an da'a al-yahuda ila al-islam, bayan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kira Yahudawa zuwa ga musulunci, wa zakkarahum bi kulli ma fihi, ya tunatar da su da dukkanin abin da yake cikinsa, taltifa liqulubihim, domin ya sassauta wa zukatansu, da sassautawa ya ta kiransu, li yu'minu, domin su yi imani. Fa abau, amma duka bai sa sun yi ba, sun ki imani. Iltafat siyaqu. To yanzu tunda mutum ne kai ta mai wa'azi, kai ta mai wa'azi, kai ta mai nasiha, kai ta mai duk yadda ya kamata kai mai, kai mai dan ya gane. Da ƙarshe suka gane cewa ba wa ganewa zai yi ba, ba wa zai gane ba, ni za ka yi mai haka, sai ka bar shi ka koma zuwa ga wanda kake ganin sai gane. To da haka sai Allah ta'ala ya bar su, ya juyar da magana yanzu ilal mu'minina, zuwa ga mu'minai, mubayyinan, yana bayyana musu cewa annal yahuda, lalle Yahudawa, lan yu'minu bima jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yahuda ba za su yi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi ba. Wa sababu zalik, da dalilin haka, faqala, sai Allah ya ce: afatatma'una ayyuhal mu'minun, yanzu ku mu'minai kuna kwaɗayi ne an yu'minu ayil yahudu lakum, wai Yahudawa su yadda da ku, su amince muku, su yi imani da ku, ku haka ku so. Wa qad kana fariqun minhum, alhali su yahudun daga cikin su akwai wata tawaga, akwai waɗansu wasu ƙungiya na mutane, yasma'una kalam Allah, suna jin zancen Allah, yani suna karatu a cikin me? Fi tawrat, a cikin at-taura. Thumma yuharrifunahu ay yughayyirunahu, sai kuma su koma yanzu suna canza shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, wa hum ya'lamuna, sun sani, annahum muftaruna, cewa su abinda suka faɗiwa kirkiran ƙarya ne. Abinda duk yahudu suke faɗi, sun san kirkiran ƙarya ne suke yi. To yanzu ku kuma ku muminai kuna so wai waɗannan mutanen, wai su kuke so su amince muku? Ta yaya ba yahude zai amince maka? Ta yaya ba yahude zai imani da abin da kai kake bisa gare shi? Ubangiji ya ce kuna kwaɗayin haka ne? To ba za su yi ba, ba fa za su yi ba. Sai Allah ya ce:
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Ubangiji ta'ala ya ce: wa idza laqu ayil yahud, su Yahudawa idan suka haɗu da allazina amanu, ga wanda suka yi imani, qalu amanna, sai su ce mu ma mun yi imani, muna tare da ku. Ai arafna, abinda suke cewa mu mun sani, bi anna Muhammadan nabiyyun, lalle mu mun sani cewa shi Annabi Muhammadu annabi ne, wa huwa al-mubashsharu bihi fi kitabina, kuma shine wanda aka yi muna bushara da shi fi kitabina, a cikin littafin mu, faɗin Allah ta'ala: wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Lalle wannan busharar an yi mana ita a cikin littafin muna at-Taura. Haka nan ne idan suka haɗu da masu imani, abin da suke faɗi kenan. Amma Allah ce wa idza khala, amma yayin da suka keɓantu, raja'a, suka dawo, wanfara da suka keɓantu, ba'duhum ila ba'd, Wato suka haɗu su isu isu, Yahudawa suka haɗu da Yahudawa ke su isu isu, idan suka gamu, qalu al-ba'du sakinuna, wayanda azzam ne, ba wayanda suka haɗu da masu imani ba, wayanda ake iskewa suna zamne, abinda suke cewa lillazina akhbaru almu'minin, ga abinda aka waɗancan su kuma suka faɗa ma mu'minai, bima fi taurati, ga abinda yake cikin at-taura. Ai su waɗanda suka haɗu da mu'minai, me suka ce musu? Mun yarda da cewa lallai abinda Muhammadu nan ya zo da shi gaskiya ne, kuma lallai shi Muhammadu na sallallahu alaihi wasallam shine annabin da aka yi mana bushara shi a cikin at-taura. Abinda suke faɗa mutane kenan. To yanzu idan suka faɗa masu imani, idan suka dawo wurin ƴan uwansu Yahudawa, to su waɗannan da suka iske a zaune sai suna ce musu, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum? Ku ashe ba ku da hankali. Ya za ku je kuna gaya ma masu imani mu'mine cewa ga abin da Allah ya faɗi a cikin littafin ku, li yuhajjukum bihi inda rabbikum? Ai za su kafa muku hujja da shi ranar alkiyama a wajen Ubangijinku. Halan kun gane? Ya za ku je kuna faɗa musu sirrinku? Kenan su yanzu kamar a fahimta su sirrin su ne wanda yake cikin attaura, su kuma suka zo suna faɗa masu imani. Ya za ku zo kuna buɗe musu bima fataha Allahu alaikum, bisa ga abin da Allah ta'ala ya buɗe ya karantar da ku, ai arrafakum, ya sanar da ku, fi Taurata, a cikin attaura, min na'ati Muhammadin, daga labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yuhajjukum, domin su yi muku, su kafa muku hujja bihi da shi, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, fil akhirah, a ranar alkiyama, wa yuqimu alaikum alhujja, su tsaya da hujja akan ku ranar alkiyama, fi tarki itba'ihi, akan cewa kun kibin manzon Allah, ma ilmukum bi sidqihi, bayan cewa kun san gaskiya ne. Afala taqilun? Ashe ba ku da hankali ne, ba ku da hankali. Yanzu kamar mutum ne mashayi, amma sai ba a kama shi da ƙwaya ba, ba a kama shi da abin sha ba, kuma ba a kama shi cikin maye ba, amma dai kuma yana mu'amala da ƙwaya, sai ya samu anti-drug. An san anti-drug ko? Wanda ke kama 'yan ƙwaya. Bai san kakane aka yi ba, sai ce musu, ai mu da kuka gani, akwai mota mai lamba kaza, ita ke kama na ƙwaya. Akwai mota mai lamba kaza, ita ke kama na kaza. Akwai mota mai lamba kaza, ita ke kama na kaza. Me yayi yanzu? Ya fara maka asiri. Yanzu da an kamo wannan motar, in aka tambaye mai mota kaza kaza, sai ya ce mi shi bai yi, sai a ce a'a, a tambayewa ne. Ya zama mi? Ya zama hujja. Kenan kuna gaya musu abin da gobe zai zama hujja akan ku. Shine abin da su suke faɗi. Anan kun gane misalin. Shine Ubangiji Allah ya ce, afala taqilu? Ashe ba ku da hankali? Zalika, bisa ga wannan, fatantabihu, ku tsaya ku faɗaka. Sai Allah ya ce,
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamun? To yanzu su duk abin da suke faɗi na zuwa cewa suna gaya masu imani akan cewa ga abin da ke cikin attaura, su kuma waɗanda wayanda ke zaune ba su zo sun faɗi ba, yanzu sai suna ganin laifinsu. To sai Allah ya ce, awala ya'lamuna? Yau ba san cewa shi Allah da kanshi ya san, ya san mi ya sani, ma yusiruna, abin da suke boyewa, wa ma yu'linu, da kuma abin da suke bayyanawa, duk Allah ya sani. Su gaya wa masu imani cewa labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin attaura cewa annabin Allah ne gaskiya ne, ko su gayi ko ga su gayi, shi Allah ya sani. Su faɗi cewa cikin attaura an yi bushara da zuwan manzon Allah, su faɗi haka ko ga su faɗi haka, shi Allah ya sani. Da haka, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun? Ashe ba sani ba shi Allah ya san abin da suke boyewa, kuma Allah ya san abin da suke bayyanawa. Min zalika, daga cikin wannan, wa ghairihi, da ma wanda ba shi ba. Sai Ubangiji ya ce, wa minhum.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Ubangiji ta'ala ya ce, wa minhum, ai daga cikin su Yahudawa, tunda zancen akan wa ake yi? Akan Yahudu. Wa minhum, daga cikin su, ai Yahud, ma'ana Yahudawa, akwai ummiyun, awam. Awam su ne mutane ummiyun wanda ba su iya komi ba, Shine ya kawo fassara, sai ce la ya'lamuna alkitaba, su ba san rubutu ba, ma'ana ba san attaura ba, illa amaniya, babu abin da suka sani sai dai guri. Kawan mutumin da zai zuwa ne ya zo ya ta ibada, bai san farillan sallah da farko dai, bai san farillan alwala ba, bai san sunnonin alwala ba, bai san mustahabban alwala ba, bai san abin da ke bata alwala ba, bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san mustahabban sallah ba, bai san abin da ke bata sallah ba, bai san qabliyya ba, bai san ba'diyya ba, bai san as-sujud as-sahwu alladhi la sujuda fihi, bai san su ba. Wayannan abubuwan dukkan bai sani ba, amma kuma zaka zo ka iske shi yana taramka sallah, yana tayi, bai san in ta lalace ya zai gyara ta ba, bai san in ta samu targaɗe ga inda za a taɓa ta gyara ba, in ta karye ga inda za a ɗora, bai sani ba. In ya zo masu buki bai san ya zai gyara sallah ba. Haka su ba su san komi ba. Alhali mai ƙawa'idi ma da ya kawo cikin littafin ƙawa'idi, da ya jero su farillan alwala da sunnonin alwala da farillan sallah da mustahabanta da sauransu, sai ya ce wa man la ya'rifu hadhihi alqawaida, duk wanda bai san waɗannan ƙa'idodin ba, bi ma'ana farillan alwala, sunnonin alwala, mustahabban alwala, farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, duk wanda bai san su ba, sai mala ya ce fa salatuhu batilatun, sallar sa ba ta yi ba, sallar shi ba ta yi ba. To mutum ya bayyana ta dungura sallah, bai san abin da ke gyara ta ba, bai san abin da ke bata ta, kawai yi da shi kai shi da ya zo iska ana yi. Ba mamaki in yi ruku'u shiru da yake dum da baki dan bai san abin da ake hodi. In ya sujuda ya dum da baki, bai san abin da ake hodi. Sami Allahu liman hamidahu, tunda ya ji ana hodi yau da gobe ya riƙe ta, da in ya taso sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, ya ji ana hodi, da in zai ta ya ce Allahu akbar, amma abin da ake a ɓoye ciki bai sani ba, tunda bai je makaranta ba, bai tambaya ba, balle ya sani. To shine al'ummi, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To shine Ubangiji ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna, daga cikin su akwai ummiyai, la ya'lamuna alkitab, wanda ba san at-taura ba, illa lakin amani, sai dai gurace gurace, ai akazib, ƙaryace ƙaryace banza, talaqawha min ru'asaihim, wanda suka samo su daga shugabanninsu. Wal akadhiba, da ƙaryace ƙaryace, laysat ilman, wanda su kuma ba ilimi ba ne, bal hiya jahalun murakkabun, jahilci ne mai hauhawa, aw i'tiqadun nashi'un, ko kuma kudircewa ne ake yi wanda yake mai fitowa ne da an taqalidin, daga koyin wani mutum kawai. Wa inhum, kuma su ba kowa ba ne, Allah ya ce illa yadhunnun, face kawai zato suke yi na abubuwa. Sai Allah ta'ala ya ce:
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Na'am.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Ubangiji ta'ala ya ce fawailun, shiddatul azab, tsananin azaba ya tabbata, lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim, ga waɗanda suke rubuta littafi da hannunsu, ay mukhtaliqan min indihim, wato suke kirkiro abubuwa daga wajensu. Thumma yaquluna hadha min indillahi, sai su ce wannan daga wajen Allah yake, liyashtaru bihi thamanan qalila, ay min ad-dunya, domin a ba su wani abu na rayuwar duniya wanda yake dan kaɗan ne. Wa humul yahud, su ne Yahudawa, ghayyaru sifatan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi taurati, sun canza siffar da Allah ya kawo ta manzon Allah a cikin at-taura, sai suka canza ta. Wa ayatar rajmi, kuma sun canza ayar rajmu, ayar jifa ta mazinaci mai aure, idan yayi zina jefe shi ake yi. Akwai shi a cikin at-taura, akwai shi a cikin at-taura, amma sai suka canza. Ma'ana suka lokacin da wata bai Yahuda ta yi zina a jefe ta, ko ba Yahuda ne ya yi zina za a jefe shi. Yanzu aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, hukunci za a yi mai. Sai manzo Allah ya tambaye su: ku a cikin littafin ku na at-taura, menene hukuncin mai aure idan yayi zina? Sai suka shiga kame kame, Suka ƙi faɗin cewa jefe shi ake yi. To akwai wani mutum da ake cewa Abdullahi bin Salam, ba Yahude ne, amma kuma sahabin manzo Allah ne. Sai ya ce aka ce a kawo at-Taura. Yanzu da aka kawo at-Taura, to a karanta. Wurin karantawa, shi mai karanta sai ya ɗauki ɗan yatsansa sai ya rufe wurin da ayar rajimu take, sai ya rufe wurin, sai ya karanto sama, sai ya dawo ƙasa ya karanta. Sai shi kuma Abdullahi bin Salam ya san at-Taura, sai ce mai, kai munafikin Allah, ɗauki hannunka, eh, ɗauki hannunka munafiki. Da ya ɗauki hannun shi sai ya ce, to karanta wurin nan. Sai karanta, gashi nan, mai aure ko mai aure namiji ko mai aure mace, idan sun kai zina, farjumuhuma, Allah ya ce ku jefe su batta har abada, har su mutu. Nakala min Allah, hukunci ne daga wajen Allah. Haka ya zo cikin Attaura. To wannan dalilin shine Allah ta'ala yake gaya mana cewa kore ko barin azaba ya tabbata ga waɗanda nake rubuta littafi da hannuwansu, sai su ce wannan daga wajen Allah ne. Thumma yaquluna hadha min indillahi, su ce daga wajen Allah ne, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su ba da wani abu, a ba su wani abu na rayuwar duniya. Su ne Allah ya ce su ne Yahudawa waɗanda suke canza labarin manzo Allah da ya zo a cikin Attaura, domin a cikin Attaura an ba da labarin manzo Allah, sahabban manzo Allah ma an ba da labarin su a cikin Attaura. Ko ba ku ga wurin ba inda aka ba da labarin sahabban manzo Allah cikin Attaura? Qur'ani ne ya gaya mana. In karanta aya ta ƙarshe cikin Suratul Fatah, Muhammadur Rasulullah, sai ce walladhina amanu ma'ahu ashidda, walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud, dhalika mathaluhum Dhalika mathaluhum fi at-Tawrah wa mathaluhum fil Injil. Kenan akwai ba manzo Allah ba, hatta sahabbansa an ba da misalin cewa akwai misalin su cikin me? At-Taura, akwai misalin su a cikin Injila. To ya za a ba da labarin dan gida ba a ba da labarin mai gida ba? Wai fi cancanta a ba da labari? Ai za a ba da labarin ɗa, kayan a samu ɗa ai sai ka samu me? Uban ɗa. Kenan uban ɗa ya kamata a fara ba da labarin shi, sai a samu labarin ɗa. An gane ko? Haka Ubangiji Allah ya gama cikin Suratul Tauba, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun, wa'adan alayhi haqqan, sai ce me? Fit Tawrati wal Injil. Da haka wannan labari da Allah ya ba da na manzon Allah a cikin Attaura, to sai suna canzawa, suna gayyara shi ba yadda Allah ta'ala ya kawo shi ba. Da kuma ayatul rajm, wa katabuha ala khilafi ma anzala, suka rubuta ta sabanin yanda Allah ya saukar da ita. Ai da sun canza, ba sun canza Injila ba. Injila littafin waye? Annabi Isa. Ba shi suke ce ma Bible ba yanzu? A cikin Bible kin akwai Ancien Testament, akwai Nouveau. Kenan abin ya zan shegantaka. Akwai sabon alkawari, akwai tsohon alkawari, New Testament da kuma Old Testament, sabon alkawari da tsohon alkawari. Kuma duka a cikin shi akwai labarin manzon Allah, amma sai a canza, sai su canza, suna kawo wani labarai wanda suke ba ma anzalallahu biha min sultan. Wa yalhaqu bil yahudi, mala ya ce yana haɗuwa ga Yahudawa, man hadha hadwahum min almuslimina fil waqt alhadir, fawailun, Allah ya ce bone ya tabbata lahum a gare su, mimma katabat aydihim, na daga abin da hannuwan suka rubuta, min ikhtilafin, na sabanin abin da Allah ya saukar, wa tahrif, da kuma canzawa. Wa wailul lahum mimma yaksibuna min ar-rasha, kuma bone kwarin azaba ya tabbata gare su bisa ga abin da suke karɓa na rashawa. Ai an san rashawa ko? Cin hanci da rashawa larabci ne, larabci ne, amma sai muka mai da shi da yaran mu. Ko da ke dama a cikin yaran Hausawa akwai larabci da yawa ciki, akwai larabci da yawa ciki. To haka nan dukkanin wanda yake yin aiki irin nasu, Na ya ɗauko abu ya rubuta ya ce daga wajen Allah ne. Bawa Allah bai ci bai sha ba, ka kawo ka kirkiro wani tsohon wuridi ka bashi ka ce ya je ya tayi ya ta wahala. Allazi ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wani dalili a ƙarshe ba, ka ce a'a, ai ana yi haka. Jiya aka ce wai akwai wata sallah da ake yi jiya 10 ga watan Ramadana, akwai sallah ta musamman, akwai raka'o'i na musamman na 10 ga watan Ramadana. Ni ba san inda aka samu su ba, na yi ta bincike, ni na rasa inda suke. Kuma mutum wanda ya kawo su hadda wai wani hadisi yake so ya kawo cikin Muwaɗɗa. To tun jiya na ce dai ya kawo min hadisi, abin da ya gagara har yanzu ni bai kira ni, ya kashe wayar shi gaba ɗaya dan babu hadisin. Yana so ya Imam Malik ƙarya. Yana so ya masu Imam Malik ƙarya. Da haka nace muku matasa, wallahi mu tashi mu yi karatu. Mun yi sauƙi na a kama mu cikin abubuwa, sai mutum ya kama maka abu molanka, yana ganin ba gane komi ba, kawai ya zo ya aza maka, kawai kuma ka ɗauka, kai ka je kai tai kana ganin haka nan ne, alhali ba gaskiya ba ne, ba haka abun yake ba. Na'am, sai Allah ya ce:
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Na'am.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wa qalu, Allah ya ce sai Yahudawa suka ce, lamma aw'adahum an-nabiyya annara, lokacin da aka yi musu cewa in ba su yi imani da manzon Allah ba, to wa in suka mutu a haka nan wuta za su shiga. Sai suka ce ai lan tamassana naru lan tusibana, ai wutan ma ko mun shiganta, ko mun shiga wutar, ba wani abu za mu ba illa ayyaman ma'aduda, sai dai waɗansu ƴan kwanaki ƙirgaggu. In ma Allah ya sa mu wutar da kake cewa, wai da manzon Allah ne suke. In ma Allah ya sa mu wutar da kake cewa in ba mu iman da kai ba za mu shiga wuta, to ba in mun shiga wutar ƴan kwanaki ne, ƴan kwanaki ne. Yau kwana ɗaya a lahira, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna. Ai ini guda na lahira kamar shekara 1000 ne na duniya. Shekara 1000 na duniya su ne ini guda na lahira. To sai suka ce wai kwanaki ne kirgaggu za su yi. Yanzu ƙirga kwana 10 mutum zai yi cikin wuta, shekara nawa kenan? 10,000. In kai shekara, mutum ya shekara 10,000 cikin wuta, bai rage gare? Haba malam, wuta, a'adana Allahu minan nar. Allah ka tsare mu daga wuta. Ai ko wutar duniya wagga a zo a samu mutum essence a kunna mai wuta, a ce ya tsaya kai ya motsi kuma kai ya ƙara, tana yiwa lokacin da zai bi ɗayan da ruwa yake da gudu zai bi ruwa. Wai wutar duniya kenan wadda kashi guda ne bisa kashi 70 na wutar lahira. To shine suka ce ai lan tamassanan naru, ita wannan wutar ba za ta same mu ba ko mu shige ta, illa ayyaman ma'duda, ai qalila, sai dai kwanaki yan kaɗan. Su wani kwanaki ne? Sai suka ce 40 yawman, su ne kwana 40 ɗin nan, muddata ibadati aba'ihimul ijla, adadin kwanakin da uwayensu suka yi bauta ɗan maraki. Kamar da muka karanta can baya, lokacin da Allah ya kire Annabi Musa ya taho wajen munajati, kwana nawa yayi? Kwana 40. Sai Musa Samiri ya zo ya kirkira musu ɗan maraki ko suka zo suna bautata mai. To suka ce ai kwana 40 ne kawai. Kwana 40 shekara nawa kenan? 40,000. Shekara 40,000 cikin wuta lahiya ne. Ai malam, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wuta idan aka tsoma shi cikin wuta, da an tsoma shi aka fito da shi, aka zo za a sa shi aljanna, aka tambaye shi wai duniya daɗin me kaji a duniya? Ya ce Me duniya? Eske an taɓa jin wani abu mai suna daɗi a duniya? Duk daɗin da ya ji a duniya sai shi mance shi. A tsoma shi ne kawai a hito da shi, sai ya manta da irin duk daɗin da ya sha a duniya. Irin mutanen da suka zo duniya, hatta cikin dushkin shi akwai kilim. Ƙarshen jin daɗi, an ba bayan gaishe ya sha kilim, ɗaki kilim, mota kilim, biro kilim, cikin dush kilim, duk inda zai zauna kilim na buga shi. To washi da idan ya mutu bai bi Allah ibada ba, ya yi ibada amma ya yi azarbaɓi, idan aka tsoma shi cikin wuta aka hiddo da shi, aka tambaye shi wai daɗin da ka ji a duniya kakana, sai ce ai bai taɓa jin wani daɗi a duniya ba shi. Bai sa akwai wani abu da ake ce ma daɗi ba a duniya, diwa duk kilim da ya sha. Amma zai ce shi bai taɓa shan wani daɗi a duniya ba. Haka nan mutumin da ya zo duniya talauci ya mai katutu, ya mai ɗaurin goro, ya rasa gabas ya rasa yamma, talauci ya dukunkune shi ta kota ina, ya mamaye shi, ya haɗe shi. Idan aka shigar da shi aljanna, aka tambaye shi ka taɓa shan wata wahala a duniya, sai ce kai, amma taɓa yin wani abu kenan mai sunan duniya wanda ke da wahala ciki. Ɗan daɗin da ya sha ɗan kaɗan na shiga ta aljanna. Allah ka samu aljanna da ni'imarka. To amma su waɗanda wajen ka gane tsabar taurin kai irin na Bayahudi, tsabar shegantaka kuma da tsabar butulce ma Ubangiji, sai suka ce ai ko mun shiga wutan kwana 40 ne za mu yi. Qul lahum ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce ya Rasulullah tambaye su, attakhastum inda Allah ahadan, kenan ma kun ɗauko alƙawari daga wajen Allah, kenan ma kun ɗauko randevu, Allah in ya sa wuta kwana 40 da za ku yi ba. Tambaye su shin haka nan ne? Asalin shi na hamza guda biyu ne, a attakhastum, amma sai aka cinye aka cire guda, sai aka ce attakhastum inda Allah ahadan, kun ɗauko alƙawari ne a wajen Allah. To fa amma ku sani, in dai har alƙawari ne kuka yi da Allah cewa idan ya sanya ku wutan nan ba za ku wuce waɗannan kwanakin na bautar da uwayenku suka yi ma ɗan maraƙi ba, to falai yukhlifa Allahu ahada, shi dai Allah bai saba alƙawari, Allah bai saba alƙawari. Kenan in kun shiga wutar nan kwana 40 za ku yi. Allah ya ce am taquluna, shin koko kuna faɗi ne alallahi ga Allah ma la ta'lamuna, abin da ke ba ku sani ba? Kuna kirkiro ne ku ce a'a kwana 40 za ku yi, Allah bai ku ɗauko alƙawari gare shi ba. Sai Allah ya ce bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ta'ala ya ce bala, a'aha, ba ku ɗauko alƙawari komai daga wajen Allah ba, ƙarya kawai kuke ma Allah, babu wani alƙawarin da kuka ɗauka a wajen Allah. Amma dai man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata wani mummuna aiki na shirka ne ko na menene, wa ahatat bihi khati'atuhu, sa'annan kuskurensa, laifukan da ya duka suka kewaye shi, suka zagaye shi, ko ina zunubi ne. Ubangiji ya ce to fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ƴan wuta, hum, kuma su ɗin in suka shiga wutan nan khaliduna, za su dawwama ne a ciki, babu hita. Kenan ba magana ayyaman ma'adudata ba ne. Eh, kenan ba magana wai in mun shiga ƴan kwana, in sun shiga, afwan, kenan ba magana in sun shiga ƴan kwanaki ne ba, a'a, in duk wanda ya kuskura Allah ya ce mai in ya shiga wuta khalidan fi hali, wanda duk ya kuskura Allah ya ce in ya shiga khalidan fi hali, to wallahi khalidan fi hali, wannan gaskiya ne. Duk wanda Allah ya ce in ya shiga wuta sai ya dawwama, to wallahi sai ya dawwama. Bal sai dai akwai waɗanda su ba su dawwama cikin wuta. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa duk wanda ya mutu a cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na imani, to bai dawwama a cikin wuta. Kenan ko ya shiga cikin wutan, za a ƙona shi ne gwargwadon zunubin da ya yi, gwargwadon wanda Allah ya ga dama. Daga nan sai Allah ta'ala ya yi mai ya fitar da shi, bai dawwama cikin wuta.
Sannan akwai waɗansu mutane da ake cewa ‘'yan araf, wa alal arafi rijalun yarifuna kullum bisimahum. Akan tozon la'arafi akwai waɗansu mutane ana gane su ne, su babu su babu su aljanna. Da ƙarshe Ubangiji ya musu rahama su gangare su yi aljanna. Amma duk wanda Allah ya ce in ya shiga wuta khalidan fiha ne, to wallahi khalidan fiha ne. Aljanna ita dai in an shiga ta dama duk wanda ya shiga khalidan fiha ne. Ita aljanna babu cewa wani zai shiga ya hito. A in an shiga, in duk wanda ya kuskure ya biyo da muka shiga ciki, to shikenan.
Kana gaba ke.
Kana ma mamaki kenan. Wai mala yace ina gaba kenan, nace mamaki ma yake kenan. Ina gaba mana. Ai duk abin da za a yi, nemi ina sullatun min al-awwalina, nemi can gaba. Allah Allah ramma. Kafin ku shigo muna tare da Rasulullahi, ana ta ba labarin yaƙin Badar. Ku ce ya Rasulullah, yaƙin nan da aka yi na Badar kin nan kakani an ka yi shi da yaƙin Uhud muna ta karanta, amma dai a dai ba mu shi. Allah malam, labari za a yi da kyau na duniya in aka shiga aljanna. Labari za mu yi da kyau. ‘'Yan mata hurul ini zan sai tsaye suna saurare, wai menene ma duniya? Sai su ta ina ma dai a ce su ma Allah ya kai su duniya sun yi ma Allah abin da ya sa Allah ya kawo su nan. Su Allah ya sa su aljanna ne ba tare sun yi ma Allah aikin komai ba. To ina ma dai a ce su ma Allah ya kai su duniya ne suka yi wani abu wanda dalilin wannan abin Ubangiji Allah ya ji kansu ya sa su cikin aljanna. Haka za su yi ta guri. A ce masa ina lokaci ya wuce, ku bar mu kawai, mu gaje mu gano. Eh, mun ciwo can kuma nan ma za mu ci. Eh, mu ci duniya, lahira sara ta za mu ba sara za a yi. Allah mala kai dai Allah ya samu Allah. Amma duk wanda ya kuskure ya zo duniya, mala, ya mutu bai shiga aljanna ba. Duk wanda ya kuskure ya zo duniya, Allah ya baka shekaru 20, 30, 40, 50, 60, wani.